A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin fatawa wanda muke gabatar da shi a ranakun Juma'a a yau 17 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan Yuni shekara ta 2022. Da haka wannan ake cewa kusan yanzu saura kwana 21 zuwan Arafa bi idnillahi ta'ala, abin da ya rage ga ranar Arafa kenan. Da haka yan uwa sai a yi tanadi, a yi shiri. Yan uwa masu kallo da sauraro, a yau ma muna tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Bashir Ali Umar, wanda zai gabatar da shirin fatawa wanda zai amsa muku tambayoyinku na yau bi idnillahi ta'ala, babban limamin masallacin Alfurqan wanda yake jihar Kano a tarayyar Najeriya. Malam, muna marhaban da kai.
Ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barka da sake shigowa. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna ƙara tunatar da ku cewa wannan shirya na zo mu kai tsaye ne, sannan kuma za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook yanzu haka kai tsaye da kuma sauran shafukanmu na sada zumunta inda za ku iya bibiyan mu. Muna da ɗimbin tambayoyi da kuka turo mana wanda za mu fara amsa muku su kafin mu fara karɓan tambayoyinku a kai tsaye ta waya. Sannan muna ƙara tunatar da ku cewa idan aka kira a yi nisa da akwatin talabijin ko kuma a rage akwatin sautin talabijin saboda mu ji ku yadda ya kamata. Sannan masu turo da saƙo a WhatsApp da fatan za su ringa taƙaitawa saboda a samu lokacin da za a karanta tambayoyinsu. Da haka muna sake jaddada marhabin da ku. Malam, muna sake jaddada marhabin da ku.
Ahlan wa sahlan.
Tai malam, daga cikin tambayoyin da aka turo muna akwai wani bawan Allah da ya turo tambaya a Facebook yake cewa, malam, assalamu alaikum. Mutum ne ya je ya ajiye azumi saboda wata lalura, amma kuma sai ya dinga shaye-shaye irin su wiwi da dai abubuwan da zai mayar da shi.
Alaikum assalam.
To shine yake cewa me hukuncin ajiye wannan azumi?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan ya ajiye azumin bisa abin da shari'a ta ce ya ajiye azumi domin sa, kamar halin tafiya ko halin rashin lafiya, to wannan ajiye azumi da ya yi yana da hujja a kai, kuma ba za a ce ya yi laifi ba. Amma kuma da ya ajiye azumin kuma ya je ya aikata abin da yake haramun ne, to wannan yana da laifin aikata haramun ɗin, kuma laifin nasa zai zamanto wato kakkausa ne, zai ƙara kauri kasancewar ya yi shi a lokaci mai alfarma, ya yi shi a lokaci da yake wato ya wajaba ya kiyaye alfarman watan Ramadan.
Na'am.
To saboda haka cikin irin wannan hali, wannan abin da ya aikata wato zai zamanto abu ne wanda ake gallaza shi, wanda idan da za a zartar da hukunci a kansa bayan an yi masa hukuncin na maye ɗin, sai an yi masa hukuncin wanda yake za a gallaza uquba a kansa akan cewa wannan abin da ya yi shi ne a cikin watan Ramadan, a cikin wato watan Ramadan da rana.
Aiwa. To, Allah ya saka alkhairi malam.
Amin.
Sai wannan tambaya kan zamantakewa, wannan baiwar Allah take cewa assalamu alaikum, ina malam fatan alkhairi.
Amin.
Me hukunci wanda kullum yake cewa matarsa ta masa laifi, kuma idan ta tambaye shi sai dai ya ce mata ita ba ta da hankalin da zai gaya mata abun da ya gani na laifinta. Kuma wallahi malam, ina iyakacin ƙoƙarina saboda in ga cewa ina faranta masa a kowane lokaci.
To ki ci gaba da bakin ƙoƙarinki, sannan kuma ki janyo hankalinsa kan ya kamata ya taimaka miki akan ki ɗa'a ga Allah. Ɗa'a ga miji ɗa'a ne ga Allah. Saboda haka kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimaka ma juna akan aikin nagarta da tsoron Allah. Saboda haka daga wannan munɗalaƙin, daga wannan mafarar, sai ki janyo hankalinsa kan cewa ya taimake ki akan ki kyautata masa ta hanyar ya nuna miki irin laifuffukan da kike yi da irin yadda ke za ki fahimci wato ya za ki fahimci abin da shi yake so da abin da baya so. Sai ki je ta hanyar lallama ki nuna masa kan yadda ya gaya miki, kuma ki nuna kan cewa yin wannan A taimaka miki zai yi akan ki kyautata masa. Kina so ke kanki kyautata masa ɗin, kina so ki daina masa laifi, amma kina buƙatar ya taimaka miki kan ya nuna miki wannan.
Mm. Mm.
To da irin daɗin baki da lallama lokacin da yake cikin nishaɗi da farin ciki, da irin lokacin ya kamata sai a ta gaya masa.
Mm. Wala nan wani zai iya cewa idan shi yana ganin cewa tana masa laifi har ya zamanto wasu abubuwa da yake mata zai daina, tunda zai iya cewa yana ɗan ladabtar da ita ne. Kuma shi ko ya faɗa mata laifin da take ba. Ya kamata ya zo ya gaya mata abun da take yi saboda ta gyara ne, ko a haka zai bi ta saboda ya sa ta dawo hayyacinta.
Ai abin da ya fi ɗin da ya gaya mata.
Mm.
Bai kamata mutum wato ka ƙyale ɗan uwanka a cikin zace-zace ba. Tunda idan bai gaya mata ba za ta kama zace-zace ne, ta yi zaton wannan, ta yi zaton wancan. To kuma ba lallai ya zamanto ta cinki abin da yake shine ainihin shi a zuciyarsa take masa rashin jin daɗi ba. Saboda haka wajibi a lokacin nan kamata ya gaya mata.
Mm.
Kuma kada ya ji zafi ko ya rinƙa ganin ai abu ne wanda yake a bayyane yake. Zai iya zamanto abu ne bayyananne a wajensa, amma shi a wajenta ita ba bayyananne ba ne.
Ganin ba komai ba ne.
Wataƙila akwai bambancin shekaru.
Mm. Mm.
Ita wataƙila akwai rashin gogayya da rashin sanin zamantakewa da mutane daban-daban wanda zai sa ta ta fahimci irin abubuwan da take yi wanda shi baya so ne yake ganin laifi, ita ba za ta fahimce su akan laifi ba.
Mm. Na'am.
Yana da akwai buƙatar kan cewa wato ya bayyana mata. To amma ai shi yasa muka ba ta shawarar kan yadda za ta samu ya bayyana mata ɗin ta hanyar lalama da sauransu.
Na'am. Mm.
Idan abin ya gagara ta wannan hanyar, to sai ta samu makusantansa sai ta gaya musu.
Mm.
Kamar abokansa wanda yake ta san cewa aminansa ne, yana jin maganarsu.
Da yake jin nauyinsu. Mm.
In abin kuma ya zamanto ya gagara, to sai ta gaya ma waliyansa.
Na'am.
Cewa da Allah ita abin yana damunta, a gaya ma waliyanta tana so da Allah su yi masa magana ya bayyana mata wani irin laifi take masa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Har yanzu dai muna cikin al'amuran da ya shafi zamantakewa. Wannan baiwar Allah take cewa assalamu alaikum. Ina yi wa malam fatan alkhairi da Allah malam ina son take cewa ina son malam ya ja hankalin maza su dinga sama wa matansu sana'a saboda akwai lalurori daban-daban.
Amin.
Wanda idan ya zamanto tana da sana'a ba komai ne za ta tambayi mijin nata ba. Shi ne take tambayan malam da Allah take tambaya akan a ja ma maza hankali a cikin abin da ya shafi wannan al'amari.
Eh, gaskiya wannan yana da kyau saboda yana daga cikin abin da wato na hikimar rayuwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ya sa a koya ma Hafsa yadda ake ma amarya ado, ruqyatun namla, ya sa a koya mata.
Mm.
To kuma wannan nau'i ne na sana'a wadda za a yi. Ga Zainab Ummul Masakin ta kasance tana ayyuka da hannunta, tana samun kuɗi kuma tana yin sadaka.
Mm.
Shi yasa ne ma yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon matansa da za su sadu da shi waje tafi tsawon hannu, suka tashi suna gwada tsawon hannu sai a haga tsawon hannun Sauda ne ya fi.
Mm.
Amma da haga Zainab Ummul Masakin ita ce wadda farkon wadda ta rasu, Aisha ta ce sai suka gane ashe tsawon hannunta ne da yawan sadaka, saboda ta kasance tana aiki da hannunta, abin da ta samu kuma na dukiya tana sadaka da shi.
Mm.
To haka wannan ya nuna kan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a koya wa matarsa ɗin, kuma an yi a gidansa ya tabbata ya ƙyale an yi. To wannan sai ya nuna cewa ya kamata maza su taimaka ma su mata ɗin don su zamanto sun samu sana'ar yi, domin wannan zai taimaka ma su kansu mazan wajen wato eh to ba ni ba ni kawo kawo gaskiya ba haƙƙinta ba ne a yi komai sana'ar da take yi kan ta ɗauki wato nauyin yara ko ta ɗauki nauyin kanta.
Bani bani kawo kawo. Mm. Mm.
Duk da tana sana'ar dole sai ta yi bani bani kawo kawo ɗin.
Mm.
Kuma ba laifi ba ne namiji don an yi maka bani bani kawo kawo, inda abin da ake tambaya ka haƙƙinka ne. Ai da wannan ne za ka sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka. In kuma baka yi ba ka yi laifi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum laifi ya tozarta waɗanda suke ƙarƙashin kulawarsa.
Su a nan suna duba wani lokaci ko da yaushe suna ganin laluran suna da yawa sosai, irin su anko, irin su dai abubuwa dai ga sunan barkatai, ko da yaushe ana zuwa kasuwa a saya da sauran, suna da buƙatunsu da dama. Wani suna ganin kamar ƙarin lalura ne akan su maza, shi yasa suke son su ringa zamanto suna da sana'a wadda suna da kuɗi ta yanda za su biya buƙatunsu, ba dole sai sun tambayi mazajen nasu.
Eh, ba laifi ai wannan, ba laifi.
Mm.
Amma dai abin lura a nan shine cewa mace tana da sana'a, wannan ba zai hana namiji kuma ya ci gaba da ɗaukan nauyinta ba na abin da yake wajibi a kanta na ciyar da ita da tufatar da ita da kayan kwalliyarta da asibitinta.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan duk na laruran rayuwa, wannan dole ne a kansa yake ko tana sana'a.
Na'am.
Sai dai kawai in ta so a kan kansa ta ɗauke masa, ta taimaka masa, wannan kuma wannan ihsani ne.
Mm.
Wannan ihsani ne, kuma hal jaza'ul ihsani illa al ihsan.
Sai dai malam, wani zai iya tambaya ce, to yanzu idan kana son ka bar iyalinka ta yi kasuwanci, wani irin sharaɗi ko in ce ƙa'ida ya kamata a ce mata sun yi kasuwanci ta yadda ba za su saɓa ma shari'a ba da kuma su ma karan kansu haƙƙin mazajensu?
Eh to, a haƙƙi da yake ala a gaban mace bayan haƙƙin Allah shine haƙƙin mijinta da haƙƙin kula da gidanta da 'ya'yansa. Saboda haka duk irin sana'ar da za ta yi dole ta yi la'akari da wannan. A cewar ko dai sana'ar ba za ta cinye, ba za ta hana ta yin wannan kulawar da shi ba, kulawa da haƙƙinsa da kula da haƙƙin gidansa, ko kuma ta samu wanda za su taimaka mata akan ɗauke mata wannan nauyin.
Mm. Mm.
Sannan shi kuma namiji dole ta kula da irin wadda yake irin abin da yake zai amince. Ba kowace sana'a ce mutum zai so a yi ba, ko da a gida take yi. Watakila sana'a ce wadda za ta zo ta haɗa ta wani lokaci a wani lokaci za ta zai ta kawo rigingimu na ba gaira ba dalili.
Irin sana'a da akan WhatsApp da sauransu da intanet. Mm. Mm.
Yau ta bayar an karɓi kaya, ta yi oda kaya, masu oda ba su turo kuɗi ba, ta shiga cikin bashi, a zo ana ta sallama, ana ta cewar a wani lokaci ma a zo da 'yan sanda akan cewar ana bin ta bashi ba ta biya ba.
Mm. Mm.
Irin waɗannan rigingimun. To wani lokaci dole ne haƙƙin namiji ne kan cewa ba zai so mata iyalinsa su shiga cikin irin waɗannan rigingimun ba. In ya hana ta irin wannan kasuwancin saboda irin wannan, saboda ta yi ko kuma yana jin tsoron za ta yi, wannan ba shi da laifi a nan.
Mm. Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Sai wannan baiwar Allah take ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya iso lafiya. Tambaya ta nan ita ce kamar haka. Muna amfani da inshora ne na asibiti, ni da maigidana da yaranmu duka, da kuma ƙannan maigidanmu. To bayan nan sai Allah ya yi mai gidana rasuwa. Shi ne take shin, shi ne nake son na sani, ya halatta mu ci gaba da amfani da wannan inshora ɗin ko kuwa bai?
Eh to, inshorar da ya yi na farko dai, inshorar lafiya kamata in za a yi ta, a yi ta ta inshorar musulunci.
Mm.
Kamfanin inshorar musulunci yanzu suna nan suna inshora ɗin.
Na'am.
In mutum zai yi inshora ya guji inshorar zamani, inshorar da take ta kamfaninnukan da suke ba na musulunci ba.
Mm.
Ya yi inshorar takaful, akwai kamfaninnukan takaful da suke yi.
Mm.
To idan mijin ya riga ya biya kuɗin inshorar ta lafiya wanda yake suna yi,
Mm. Na'am.
wanda suna yin wannan inshora ɗin, ya riga ya biya kuma ya biya ne akan cewa har da ƙarnansa.
Mm. Mm.
To ƙarnansa ba su lizimce su ya kula da lafiyarsu ba, saboda haka abin da yake yi babinsa babin ma'arufi ne.
Mm.
To saboda haka a lokacin nan idan za su ci gaba da cin amfanuwa da wannan inshorar, dole sai idan da yardar sauran magada, domin a lokacin nan zai ɗauki hukuncin wasiya, fa'idar da suke samu daga wannan inshorar.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To sai dai idan abin bai kai, kuɗin bai taka kara ya karya ba, bai kai sulusun dukiya ba, to za su iya ci gaba da amfana da wannan inshorar, inda za a ba shi hukuncin wasiya ne.
Mm. Na'am.
Ya riga ya musu kyauta wadda take tabbata bayan mutuwarsa. Amma idan sun wuce, idan abin ya kai yawan da watakila ya kai sulusun dukiyar, to ita wasiya in ta wuce sulusi dole sai da yardar magada. To sai in sauran magadin sun yarda sai su ci gaba da cin gajiya. In ba su
Za su iya ce a dawo musu da kuɗin saboda a raba gadon kenan.
za su iya cewa eh, kuɗin a dakatar da inshorar, a dawo da abin da ya saura na musahamar da suka yi na contribution ɗin, a dawo da shi domin ya koma cikin gado.
Na'am. Mm. Allah ya saka alkhairi. Tabi ƴan uwa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah, yanzu nan za mu dawo.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمين. معالي معالي.
Shirin zaman duniya ilimi maba da mama uwa gwanin raino kurun makaranta. Alma'ali International Academy, makaranta don ƙyanƙyashe zakakuran gwanaye su gangaren kafi gwani a fannin Alƙur'ani da sahihiyar aƙidar Musulunci. Hadda ba tangarɗa rairaye cikin salo daban-daban da murya mai daɗi.
قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله.
Sanin ilimomin da ke littafin na Allah da sauran darussan addinin Musulunci.
فإن بكلمة سكون اجتمع.
Alma'ali International Academy, makaranta mai ƙwararrun malamai a natsatsen guri mai wadatattun ɗakunan karatu ciki lafiya baka lafiya. Muna da ɓangaren madatan Alƙur'ani masu son ƙwarewa cikin sakabar ƙira'o'i, ruwayoyi da sauransu.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Muna da ɓangaren saukakku masu son haddar Alƙur'ani mai girma. Muna da sashen yara daga shekaru 3 zuwa sama. Kazalika muna da sashen kula da lafiya, tarbiyya da tsawatarwa akan sahihiyar aƙidar Musulunci doron kitabu wa sunna. Alma'ali International Academy. ‘Ya'yanmu za su samu ƙwarewa a harshen Larabci don shine yaren da ake yi a cikin makaranta. Alma'ali International Academy. Kuna iya ziyartar mu a floti mai lamba 6 titin Lawal Abubakar, unguwar Kinkinau da ke jihar Kaduna, Najeriya. Domin neman ƙarin bayani ga lambar karta kwana alamar tarawa 2348144168918 ko alamar tarawa 2348067717156 ko alamar tarawa 2348037148987. Alma'ali International Academy na gudana ne ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Yahaya Abubakar.
إذا غاب عنه شحوبا تراه وهما وضيقا. رياض الجنة الخضراء بهاء قطفنا من نسائم.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, barka da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci. Wanda suka zauna gaban akwatin talabijin, sun muna cikin shirin fatawa inda muke tare da babban malamin Sheikh Dr. Bashir Ali Umar wanda yake amsa muku tambayoyinku. Malam, muna sake marhaban.
To ahlan wa sahlan.
Yawwa, alhamdulillah. Malam, daga cikin tambayoyin da aka turo, wannan bawan Allah yake cewa da Allah malam a yi min nasiha, akwai hassada a cikin zuciyata. Allah ya saka da alkhairi.
To, wato irin waɗannan cututtuka na zuci, maganinsu ilimi ne, kamar da Shehu Usman ya faɗa a cikin littafinsa Kitabu Ulumil Mu'amala. To shi maganin shine kasancewar duk wata ni'ima daga Allah take, kuma kasancewar baka da ikon canza ƙaddarar Allah ta ni'ima da ya ma wani bawan Allah, kuma ka san irin haɗarin da ke cikin hasada, cewa aske imani take, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kira ta alhalika, mai askewar imani. Kuma kasancewar ita hasada ba za ta amfani ka da komai ba, sai ma dai ta cutar da kai, saboda dai Allah ba zai daina ni'ima akan wanda ya kaddara masa, ya nufin zai masa ni'ima ba, dan mutum kana yi masa hasada. Sannan kuma ba in kai masa hasadar ba za ka samu wani abu ba daga ita, sai laifi ma, sai zunubi, sai ƙunan zuci. Ka samu ƙunan zuci a duniya, sannan kuma ka mugusta zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan kuma ka san cewar ita hasada ce abin da ya sa Iblis ya zamanto tsinanne, don hasada ya ma annabi Adam har ya zamanto arraji, Allah ya kore shi daga cikin aljanna. To sanin waɗannan abubuwa zai taimake ka wajen ka rinka yaƙar abu. Abin da yasa aka ce maganinta na farko ilimi ne, kamar da Shehu Usman ya faɗa, shine wannan shine zai taimake ka wajen mujahada, wajen yaƙin ta yayin da ka ji abin ya taso a cikin zuciyarka. To sannan kuma ka sani cewa ranar alkiyama Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yana ba da kisar Annabi Ibrahim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Randa dukiya da 'ya'ya ba sa amfanar kowa sai wanda ya zo Allah da zuciya wadda take kubutatta. To zuciya wadda take kubutatta ita ce zuciyar da babu hasada a cikinta. To.
To daga ka zarar ka ji irin wannan hasada, ka tuna wannan ayar. To sannan kuma ka tuna abinda wannan isar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na sahabin da ya ce wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu daga wannan hanyar dan aljanna zai zo muku, zai bullo ta wannan, zai shigo muku. Sai gashi aka ga wani sahabi ne daga cikin al'ansar, Abdullahi bin Umar ko bin Amr bin al'as, ya ce shi ko sai ya je ya ga me yake yi har ya samu wannan shaida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya kwana a gidansa sau uku, ya ga ba wani tashi yake tsawaita sallah da daddare ba, ba yini yake yana azumi ba. Sai a kwana na ukun sai ya tambaye shi, ya ce ba bakunci ne ya kawo ni ba, ga abin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne na zo na ga me kake yi. Shi ne sai ya ce to shi baya yawan kaga dai irin sallata da irin azumina, amma ni dai in na zo kwanciya ina kwanciya a cikin zuciyata ban kullaci wani daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sharri ba. To haka mai hasada ba zai sami irin wannan zuciyar ba. To sannan kuma ka nemi taimakon Allah akan Allah ya baka zuciya kubutatta. Daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, akwai Allahumma inni as'aluka thabata fil amr wal azimata ala rushd wa as'aluka shukra ni'matik wa as'aluka qalban salima wa as'aluka qalban salima. Daga cikin addu'ar ya ce ina roƙonka zuciya wadda take kubutatta daga cututtuka. To ka nemi ka rinka addu'ar wannan da kuma addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma yake yi, Allahumma hadini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Allah ka shirye da ni ya zuwa ga mafi kyawun ɗabi'u, ba mai shiryarwa ya zuwa ga mafi kyawun su sai kai, kuma ka kawar da miyagun ɗabi'u daga gare ni, ba mai kawar da su daga gare ni sai kai. To sannan na ƙarshe, to magana ce tana da tsawo, amma dai a taƙaice na ƙarshe, yayin da duk ka ga ni'ima tare da wani ka roƙi Allah, shine zai fitar da hasada. Ka ce Allah ni ma kai mu. Kaga Annabi Zakariya ya daɗe yana neman haihuwa, sai da ya zo ya ga Sayyidatuna Maryam abincin lokacin zafi yana zuwa mata a lokacin sanyi, na lokacin sanyi yana zuwa mata a lokacin zafi. Ya ga irin wannan ni'ima ya ce ya Maryamu anna laki hadha, ta yaya kika samu wannan? Ta ce daga wajen Allah yake, Allah yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba. Bai mata hasada ba. Allah sai ya ce hunalika da a Zakariya rabba. A nan ne sai Zakariya ya roƙi ubangijinsa, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. In kaga Allah, in kaga ni'ima tare da wani, ka sani cewa Allah ne ya masa. Ka ce to Allah da ya masa ai ma zai iya mu. Ya fi maka bisa ka tsaya kana tunanin wato wannan ni'imar ta kau daga gare shi, kana jin wani abu ya zo ya tsaya maka a zuci, kana tafarfasa akan me yasa shi yake da shi kai baka da shi. Da Allah da ya bashi kai ma zai baka. To in ka ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai maka maganin hasada, cewa daga ka ga ni'ima ka roki Allah, kai ma Allah ya maka wannan ni'ima. Ko ma ba wannan ni'imar da ya yi ma wannan ba, ka tuna kai ma taka buƙatar, kana abin da kake nema wajen Allah, ka roki Allah a lokacin. To wannan lokaci ne da Allah yake amsa addu'a. Tun daga shi mun gani a cikin kissar a cikin suratu Ali Imran, yana daga cikin hikimar da yasa Allah ya kissanta mana wannan. Ai rayuwar Maryam tana da yawa, amma abubuwan da Allah ya zaɓo ya ba mu labari abubuwa ne waɗanda suke ginshiƙai na wato darussa da za mu gyara rayuwarsu da su.
Allah ya saka alkhairi malam.
Amin.
Daga cikin tambayoyin da suke shigo mana yanzu haka daga ƙasar Nijar, wannan bai Allah take ce assalamu alaikum Africa TV 3, muna muku fatan alkhairi. Da Allah muna sa muna ƙarin bayani akan kafarar rantsuwa. Idan za ka yi ciyarwa, za ka tara almajirai ne guda 10 zama ɗaya ka ciyar da su, ko kuwa za ka iya raba kuɗi ga mabukata saboda ta fi musu amfani?
To Allah ta'ala cewa yi ciyarwa, fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. Kafararsa shine ciyar da miskinai guda 10 daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku da shi. Sai dai illahuma idan an je inda yake babu miskinan. To ko an je inda yake babu miskinan, sai ka wakilta a ciyar maka da inda yake akwai miskinan. Saboda ka tara su za ka yi, ko baka tara su ba, ka je ka samu guda 10 ka kai musu abincin
Ko da daban-daban.
da wajen abincin Shine waɗansu malamai suna ganin ka ba su abinci, wato abincin da ake a wannan wajen shine ake cewa abinci, kamar in tuwo ne tare da miya da ɗan nama ma, in wake ne da shinkafa tare da ɗan mai da yaji, abin da dai zai zamanto abinci, ko in gurasa ce a haɗa ta tare da ko romo ko abin nan mai ko 'yar madara ko nono, wanda dai za a ce dai abinci ne cikakke, ba za a ce kawai an ci ba a ci abinci ba.
Dai za a ɗan ji daɗin cin halal. Na'am.
Ko kuma amma mafiya yawan malamai suna ganin mudu biyu ne, rabin sa'i, wato mudu biyu cikin tafin hannunka a guda biyu, a cikin tafin hannunka a guda biyu shine mudu biyu. In ka ba ma wannan mutum na shinkafa ko alkama ko masara ko gero ko wake ko dabino, wannan in ka samu mutane 10 ka ba su wannan, ka yi kafarar rantsuwa. Amma dai gara ka ba su abincin da za su ci din, amma ka fitar da kimar kuɗin ka ba su, ka fitar da kimar kuɗin ka ba su, fitar da kimar kuɗi bai yi ba, bai halatta ba.
Na'am. Ya fi eh. Ya halatta. Na'am.
Saboda nassin Alkur'ani Allah cewa ya ciyarwa. Kuma a cikin dai zakatul fitr ne waɗansu daga cikin malamai suke ganin za a iya bayar da kima.
Eh, da farko dai ina gaishe da malam. Ina miki fata.
Na'am.
To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ganin layin baiwar Allah ya yanke, bari mu ci gaba da karanto da tambayoyi kafin wani ya shigo. Zamantakewa dai har yanzu wannan baiwar Allah take ji: assalamu alaikum, ina tambaya mijina ne baya kula ni har tsawon wata 3, shi ne nace bari in tambayi malam me matsayin aurenmu yanzu tsakanina da mijina.
Eh, aure yana nan, sai dai kuma yana cikin yana saba ma Allah.
Na'am.
Wannan ƙaurace miki da yayi, in dai ba laifi kika yi ba. In kin masa laifi, miji yana da ikon, yana da haƙƙin ya ƙaurace ma iyalinsa saboda wani abu da suka yi masa ba daidai ba har zuwa wata 4. Har zuwa wata 4. Wata 4 shine matuƙa. Lilladhina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Wata 4 ne.
Na'am.
To waɗansu suna tsammanin wai in ƙauracewar ta kai wannan lokacin auren ya mutu.
Na'am.
A ba haka ba ne. Aure ba zai mutu ba, dole sai alkali ya tsayar da shi ya ce to ko dai ka dawo ka ci gaba da yin alaƙar aure da iyalinka ko kuma ka sake ta. Idan ya sake ta shikenan, in bai sake ta ba ko aure yana nan, amma zuwa alkali zai tilasta shi ya dawo. In bai dawo ba to sai alkali ya bata auren. Amma ba automatic ba ne cewa daga yayi wannan watannin.
Idan bai dawo ba.
Waɗansu da yawa suna wannan tunanin cewa in dai aka yi wata 4 mutum ya ƙaurace wa matarsa to shikenan ta saku, ta zama ba mata ba.
Na'am.
A'a, ko kaɗan wannan kuskure ne.
Allah ya saka alkhairi malam. Muna da wani akalla. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa Afirka TV, shirin fatawa.
Malam, ina gajiya.
Yana jinki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Malam, ina da tambaya ne.
Bismillah.
Na'am.
Daga ina kike kira baiwar Allah?
Daga Maiduguri.
Maiduguri. Suna fa?
Na?
Suna?
Suna Maman Dawud.
Taib, bismillah.
Maman Dawud.
Bismillah Maman Dawud.
To malam, dama ina da tambaya ne akan tsakanina ne da mai gidana. To ya kasance shi mai wasa ne da kalmar saki, yana yawan furta kalmar saki akai-akai. To sai kuma iyayen shi su ringa cewa wai ni in yi haƙuri, wai ba zai yi ba, ba zan tafi ba, haka sai su ringa danne. To na ga abun ya yi yawa malam, sakin ya fi uku. To ni yanzu na ga kullum ina bibiyan shirin fatawa, ina jin wazuzzuka akan sake-sake.
Me yake ce miki ne?
To shine nace yanzu zan yi idda ne ko kuma idda na ya kare ne, saboda ya daɗe da faɗan haka.
Me yake faɗa miki ne, Malama Ummu Dawud? Me yake ce miki?
In abu ya haɗa mu, in irin mun abu ya haɗa mu malam, sai ya ce na sake shi.
Eh.
Sai iyayen shi su ce wai ba zan tafi ba, bai sake ni ba, haka suke faɗa.
Ok. Idan za ki tafi sai iyaye su ce miki ki zauna a gida kar ki tafi. Abun bai yi ba.
Eh, haka suke, amma hakan wai bai sake ni ba, sai su hana ni tafiya.
Ok, to. To shi kenan. Za ki ji bayani insha Allah. Mun gode Ummu Dawud.
To yanzu malam, idda na ne nake son yi, jiya zan yi, zan tafi ne ko kuma ya zan yi?
Taib, taib. Za ki ji bayani insha Allah yanzu nan Ummu Dawud.
To malam, na gode.
Allah ya saka alkhairi. Shukran. Taib.
Bari mu ƙarasa wannan tambayar da aka rubuto sai mu dawo akan tambayar Malama Ummu Dawud. Wannan bai Allah ta ce assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina neman shawara. Take cewa tana fama da ciwon aljanu ne, amma an samu wani ƙaramin yaro yana ba da magani kuma an ce da aljanu yake amfani.
Yawwa, malam ya gajiya.
Shi ne na ce ya dace in yi amfanin da maganin nashi.
Hello? Hello? Salamu alaikum.
Malam, kafin ka ba da amsa bari mu karɓi wannan tambaya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa, wa ke tare da mu?
Barka, muna tare da Musa ne
Tai Malam Musa daga ina?
daga jihar Adamawa.
Ok, to bismillah Malam Musa.
Yawa dama sai an tambayi malam ya halatta buga lido na waya? Yau lido
Eh, tambayar ta fito.
na waya.
To, za ka ji bayani insha Allah.
Yawa, na biyu kuma.
Bismillah.
Hello?
Muna jin ka Malam Musa.
Yawa, ya ake wankan Juma'a? Shi ne tambaya na.
Mina?
Wankan Juma'a
Eh.
ya ake yin shi?
Tayyib.
Wasu malamai suna cewa akwai wani wankan Juma'a da na Idi.
To za ka ji bayani insha Allah, za ka ji amsa Malam Musa.
Ah, na gode.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yawwa. Bari mu sake karanto da wannan tambaya. Take cewa malam ina neman shawara, ina fama da ciwon aljanu. Shi ne take cewa amma ta samu cewa akwai wani ƙaramin yaro yana ba da magani kuma an ce da aljanu yake amfani. Shin ya dace in yi amfani da maganin? Ina so in warke amma ina tsoron abun da zai haɗa ni da mahaliccina. Na sabo kenan tana jin tsoron kar ta saɓa ma Allah.
Eh to, na'am, wato waɗanda ya tabbata ko suka yi ikirari ko kuma ya zamanto wato sanin kowa da kowa ne ba sa inkari akan cewar suna amfani da aljanu ne wajen yin magani ga masu aljanu, to ƙaurace musu shine yafi.
Na'am.
Saboda ba a san irin yanayin alaƙar su da waɗannan aljanu ba, ba a san kuma abin da suke nema daga gare su ba su aljanu.
Na'am.
A irin wannan zai iya buɗe ƙofar shirka, musamman ga waɗanda yake ba su da ilimin addini, ba su da ilimin tauhidi, ba su da ilimin aƙida. Za su iya zamiya su shiga cikin harkar bautar aljan ba tare da sun sani ba. Saboda haka ƙaurace ma irin waɗannan shine aula, domin a cikin abin da Allah ya sanya na hanyar samun magani ta hanyar ruƙya ta shari'a wadda shari'a ta yadda da ita, akwai wadatarwa da ba sai an je wajen waɗanda yake suke amfani da waɗanda suke da awar cewa suna da alaƙa da aljanu ba. Wannan ƙofa ce wadda take mai haɗari da za ta iya sanya mutane su ƙare da yin abubuwa waɗanda suke shari'a ba ta yadda da ita ba.
Ko da amfanin da mu'amalan da yake da su ba sa sa shi wani ya saɓa ma Allah da sauransu.
Na wato al'aula mutum a toshe wannan ƙofar yayin da ka buɗe, don ba za ka san wadda ba ka san ba za ka san, tunda kai mai neman magani yaushe za ka je ka ce a irin mu'amalar da kake, ba za ka san irin yanayin mu'amalar ba, ba tambayar su za ka yi ba.
Ba za ka tambaye shi. In ba su.
Ma ya gaya maka wani wadda ya sani, watakila akwai wata wadda ba zai gaya maka ba. Kuma ko wani lokaci in ma sun fara da shi akan mu'amala wadda take shari'a ta yarda da ita, ba lallai su tsaya nan ba, tunda su ba ma'asumai ba ne. Kuma ba a ƙarshe ko da aljanun suna da'awar cewa su musulman aljanu ne, a cikinsu babu masu saɓo, a cikinsu akwai masu saɓo wanda yake kuma za su iya taimaka ma juna akan saɓo. Domin Allah ya hana mu wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku taimaka ma juna akan laifi da zalunci. Wannan umarni ga mutane hatta ga aljanu ma. Saboda haka mutane da suke taimaka ma juna da aljanu za su iya, aljanu za su iya taimaka musu akan saɓo. Saboda haka barin toshe wannan ƙofar shine yafi. Haka dai malamanmu suka yi magana akan istikhdam, wato amfani da aljanu domin neman magani. Kan cewa wannan ƙofa ce da wato ake to da malamai suke cewa a toshe ta saboda saddu zari'a, saboda toshe kafar da za ta kai ya zuwa ga barna. Dan ba san iyakacin inda irin halakar da za ta iya kai mutane ba.
Sau da yawa za ka ga mutane waɗansu sun zo sun ce suna amfani da rauhanai ne, sai ga kuma ba wani abu ba ne illa kawai shaidanu ne waɗanda za su ɗora su akan tafarki wanda yake ba daidai ba. Sai tafiya ta tafiya sannan za a gane.
Malamin ta ce kamar ƙaramin yaro ne kuma yake wannan abu. A wajen ba da magani akwai bambanci tsakanin babba da ƙarami.
Assalamu alaikum.
Babu bambanci tsakanin babba da yaro. Wanda duk yake da awar kan cewar aljanu ne suke zuwa masa, barinsa shine yafi. Kada a yi mu'amala da shi, a nemi masu ruƙya ta shari'a.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Muna da wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina wuni ma?
Lafiya lau alhamdulillah, barka da shigowa.
Yawwa, barka.
Bismillah.
Ina malam barka da juma'a.
Yana jin ki.
Yauwa, barka ka dai.
Daga ina baiwar Allah?
Yawwa, tambaya ta dai shine mutum ne ya ce za a ba shi aron kuɗi zai fara business haka.
Mm. Mm.
To sai aka ce za a ba shi, yana buƙatar miliyan 6.
Mm.
To sai aka ce za a ba shi miliyan 6 amma akan cewa cikin shekara 2 zai dawo da kuɗin, sannan kuma idan zai dawo da shi zai dawo da miliyan 12 a maimakon miliyan 6 ɗin da ya ansa.
Mm.
Sai nake son in ji cewa shin wannan halatta a musulunci riba ne ko kuma ba riba ba ne?
Miliyan 6 zai dawo da 12? Miliyan 6 ya dawo da 12 ko?
Eh, a cikin shekara 2.
Mm. A cikin shekara 2.
Eh.
Mm. Akwai tambayar?
Sai kuma ina son malam ya taya mu da addu'a.
Mm. Ya gaya mana me?
Na jarabawoyin da za mu yi kwanan nan insha Allah.
Ina tana nesa da akwatin talabijin ɗin nata.
Na gode.
To mun gode malama, Allah ya saka alkhairi, duk da bata faɗi sunanta da kuma inda aka kira ta ba. Malam, daga cikin tambayoyin da aka kira mana, Ummu Dawud take cewa duk ɗan rikici kaɗan suka yi da mijinta sai ya ce mata ya sake ta. Idan ya ce mata haka, iyaye sai ce mata ta zauna kar ta tafi. Wannan abun ba maganin shi.
A duk wanda yake yawan amfani da lafazin saki, ko da gaske ko da wasa, ita ta ce yana yawan saboda wasa kawai sai ya ta faɗa bai ɗauke shi akan komai ba.
Mm. Mm.
Saki ya afku, ba a wasa da shi, ba a izgili da shi.
Na.
Indai mutum ya lafazi ya ce ya saki matarsa, ta saku. Saboda haka idan har tana bibiyar ya sake ta har zuwa saki uku, to bai halatta ta ci gaba da zama da shi ba.
Mm.
Ko iyayensa sun ce ta zauna, in ta zauna suna zaman sabo ne, suna zaman saba ma Allah ne.
Mm.
Wajibi ne ta rabu da shi. Batun idda kuma, za ta yi idda ne daga lokacin da ta rabu, daga lokacin da ya ce mata ya sake ta wannan saki na uku din.
Mm.
Za ta fara idda, iddar da ba shi, za ta fara idda kuma ba shi da ikon ya dawo da ita sai ta sake aure.
Na'am.
Ta sake aure in an sake ta, in ta sake aure ta tare an sake ta, to za ta iya komawa wajensa.
Allah ya saka alkhairi. Mm.
Amma wanda yake mai irin wannan hali, ai ba a dole a koya masa zaman aure kafin ma a yadda ya sake aure din.
Mm.
Iyayensa dole su sanar da shi, su tsaya a kansa kan ya san yadda zai yi ya zauna da iyali irin zama na musulunci.
Na'am. To a nan malam, iyaye suna da gudunmawar da suke bayarwa saboda wani lokaci saboda su suna ƙoƙarin su ga cewa an zauna lafiya ba wata hatsaniya ba, auren bai rabu, sai ga ko da irin wannan ta faru an saki, sai kuma sun dawo da 'ya'yan nasu sun ce abun su ba abun bai me za a faɗa musu, jan hankalin da za a musu?
Wannan yana daga cikin haɗari, yana daga cikin haɗari. Wannan yana da haɗarin gaske. Rashin bin shari'a ne.
Mm.
Yana da haɗarin gaske.
Mm.
Yana da haɗarin gaske. Shine zai sa ya zamanto ana zaman saɓon Allah ba a ganin saɓon Allah ne. Wannan ya fi komai haɗari. Mutum yana saɓon Allah amma baya ganin saɓon Allah ne. Kaga ba zai taɓa tuba ba. Ba zai taɓa tuba ba. Wanda ko duk ya mutu a cikin saɓo bai tuba ba, to yana cikin haɗari, yana cikin garari. Kuma wannan shine zai iya canza rayuwar al'umma har ya zamanto kan cewar zaman da ma za a zo a yi babu aure na sunna shi ma a ɗauke shi kawai an saba da shi haka.
Mm.
Tun da gashi an san an yi saki uku babu aure amma a ci gaba da zama saboda iyaye sun faɗa. Wannan bai halatta a yi musu ɗa'a a nan wajen ba.
Mm.
Bai halatta a yi musu ɗa'a a nan wajen ba. Wajibi ne a saba, wajibi ne in mace ta san mijinta ya sake ta saki uku, wajibi ne kar ta zauna tare da shi. Kowa ya tilasta ta, kowa ne ya sanya ta. Bai kai Allah, bai kai girman Allah ba.
Allah ya saka alkhairi. Malam Musa daga Adamawa yake cewa ya halatta a buga lido na waya, lido na game waya, amma za kaman dai za a ce mutum biyu haka suna yi, in za a iya sa wata kyauta haka sauransu ko kuma mutum zai shi kaɗai.
Me? Oho, game na ludo? Eh. Eh to wasa Idan ba na in dai ana yi ne domin caca na kuɗi, to kun ga haramun, ya shiga cikin caca.
Mm.
In kuma ba na caca ba ne, na lagau ne kawai, to da yawa daga cikin malamai sun karhanta wannan. Akwai wanda ma suka haramta shi, shine nardshir, wanda ake malamai magabata suka yi ta magana a kansa, wanda yake nau'i ne na wanda ana caca da shi, saboda haka malamai suka ƙi shi. Amma in babu caca a ciki, to kaga ya fada cikin allago. Kuma Allah ta'ala ya ce su muminai su ne waɗanda suke anil lagwi mu'ridun, masu kau da kai ga barin wato allago.
Na'am.
A nemi wani wasan da za a yi, akwai wasanni da ake yi a cikin waya ɗin waɗanda suke masu wasa ƙwaƙwalwa na kalmomi, na nuna yanda akwai abubuwa da waɗanda suke na halal da za ka yi, ba waɗanda yake zamanto kan cewar malamai sun yi magana akan karhancinsu ba.
Na'am. Kamar an nuna mana lokaci, amma za mu ɗan amsa tambayoyin wanda suka kira. Wannan yake cewa, Musa tambayan shi ta biyu, ake wankan Juma'a?
Ana wankan juma'a kamar yadda ake wankan janaba. Haka mutum ya fara wanke gabansa, sannan ya yi alwala irin alwalar sallah, sannan ya wanke jikinsa gabaki ɗaya. Haka ake wankan juma'a.
Na'am.
Kamar wankan dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iktasala ghuslal janaba, wanda ya yi wanka irin wankan janaba. Abin da ake nufi kenan yanda yanayin wankan zai zamanto cikakken wanka irin yadda ake wankan janaba, wanda za a game jiki da wankewa.
Wani zai ce kamar ya yi wankan zuwa wurin aiki da sauransu, idan lokacin Juma'a yayi dole sai ya yi wannan wankan.
Idan ya yi wankan zuwa wajen aiki, idan ya yi da niyyar wankan juma'a ne yayin da zai fita wajen aiki, to waɗansu malamai sun ce wannan fatarar da aka samu na bambanci ɗin babu komai a kansa.
Na'am.
Amma dai mafi kyau, kamar yadda Imam Malik ya faɗa, shi sharaɗi ne ma a wajensa wankan a sadar da shi da tafiyar.
Na'am.
Ko ka yi wanka da safe ka je wajen aiki, kamata ya yi lokacin kuma juma'ar in za ka tafi masallacin ka sake wani wanka.
Allah ya saka alkhairi. Sai tambaya ta ƙarshe, baiwar Allah ta ce mutum ne aka ba shi aron kuɗi miliyan 6 don saboda ya kasuwanci, aka ce bayan shekara 2 zai dawo da miliyan 12.
A wannan riba ce. Wannan riba ce, haramun ne.
Na'am.
Wannan riba ce, wannan mu'amala ita ce ainihin riba.
To malam, mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Allahumma amin.
'Yan uwa, saboda yanayin lokaci a nan ya yi muna halinsa, sai kuma wani mako idan mai kowa mai komai ya samu na da rai, insha Allah za mu sake dawowa saboda ci gaba da karanto da tambayoyin naku.
Barakallahu.
Muna ba da haƙuri ga wanda suka turo da tambayoyinsu ba a samu karanta su ba, da wanda suka yi kuma ƙoƙarin kira ba su samu shigowa ba. Dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo mu kai tsaye, musamman madadin babban baƙonmu Dr. Bashir Ali Umar, malam muna godiya. Allah ya saka alheri.
Ahlan wa sahlan.
Ni da na shirya na gabatar nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا